إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litinin. Yau muna nawa ne ga watan, Alabakar? Na'am, 7 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan 8 shekara ta 2024. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ummina Aisha da ke nan layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, da ke nan unguwar Dosa a cikin garin Kaduna, a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Wannan shine darasinmu na 120 ne ko? Wannan ne na 120? Na'am. To sai kun taimake ni da sanin inda za mu tashi gaba ta huɗu, arrifku kulluhu khair. Nan ne? Akwai da alama? Na gaba? Gaba na nawa za mu tashi? Ta huɗu shine? Na'am. Kenan darasi ne dai a cikin littafin Tariqus Salihin kamar yadda muka sani. Gaba ta huɗu da malaye masa take a ƙarƙashin wannan Kitabul Adab shine arrifqu kulluhu khair. Taushi a cikin al'amari da bi sannu a hankali shine arrifq kulluhu. Na'am. Ya ce me? Allahu yuhibbu rifqa. To na biyu kenan ai. Shine na huɗu. To yanzu wancan satin mun sha bamban ne? To shi kenan, bari mu raba gaddama. Na wannan huɗu ya ce arrifqu kulluhu khair. Na uku? To ina zuwa mu koma mu warware matsalan. Ba dai babu fallin rifqi fi mu'amalatin nas muke. Na farko, arrifqu min sifatil mu'minin. Muna tare? To na biyu, Allahu yuhibbu rifqa. To menene naku? Arrifqu yazinul insanu wala yushinuhu. Ni shine na uku, ko shine na biyu a naku? To Allah dai ya sa mu dace. Ashe saura kiris ku fito zanga-zanga kenan. To amma dai gabar da za mu tashi, menene hadisin farko a naku? Wayar waito Imamu Tirmidhi wa qala hasanun sahih, hadisin Abi Darda. To bambancin mu kawai a take ne, ba mu sha bamban ba. Allah ya muku albarka. Malai ce rawar Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi kuma ya inganta hadisin. An Abi Darda, daga babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Abi Darda'i. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ani ne daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Anna ko shi yasa na tambaya, dan na ga tunda muka juya a sama nan ma sai mun juya ko kaɗan ne. Anin nabi ko annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man utiya hazzahu minar rifqi, duk mutumin da mace ko namiji utiya Allah ya bashi hazzahu kasansa minar rifqi na daga taushi a cikin al'amura da tausasawa, wannan mutumi faqad utiya hazzahu min alkhairi, to an bashi kasan shi na alkhairi, ya riƙe hannu bibbiyu. Malamai suka ce ma'anan hazzahu, kaso da aka faɗa, ma'anansa shine wato ya zamto mai taushin hali da tausayi, sannan kuma mai rahama Da tausaya ma halittun Allah. Duk mutumin da bai da kaushin mu'amala, ma'ana mutane ba sa tsoron cakuduwa da shi saboda suna da natsuwa da ba zai cutar da su ba, sannan kuma sun san duk abin da ya taso na alkhairi kafin su nema daga wurinsa shi zai neme su don ya musu. To wannan mutum shine ake magana a nan, don sifa ce daga cikin sifofin annabawa da manzanni. Duk annabin da kaji Allah ya aiko ko duk manzon da Allah ya aiko, to wannan yana daga cikin siffofinsa. Daga cikin siffofinsa akwai janyo amfani wa al'ummansa da tunkuɗa cutarwa daga gare su a ɗaiɗaikunsu ko a jama'ansu baki ɗaya. Ina fata mun fahimta. Shi yasa ɗabi'an sai ta zamto ɗabi'a ce da Allah yake so, don ya bayar da ita ga halittun da su ya fi so a doron ƙasa, su ne annabawa da manzanni. Mu ma Allah ka san mana kaso daga cikinsa ya rabbal alamin. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man duk mutumin da utiya hazzahu, aka bashi kasan shi, wato na wannan taushin da tausayawa, minar rifqi, na daga cikin tausaya wanda Allah ya halitta ya ba bayi, domin ita kanta rahaman halitta ce ta Allah. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halicci, Allah ta'ala ya halicci rahama kashi 100, ya riƙe 99 a wurinsa. Kashi ɗayan da ya cire ita ce ya saukar doron ƙasa. Ya ce hatta mun karanta da ku a nan ma, hatta dabbobi su aka samma wannan ƙasar. Kaga dabba takan tana jin yunwa, kaza wannan ta tono abu sai ka ji ta yi wani kuka, 'ya'yanta sun taru ta kacaccala musu, ita bata ci ba. Kuma da za ka duba cikinta za ka ga yunwa ne kila take ji. Yanzu da ruwan sama zai sauka sai ga ta buɗe fuffukenta duk sun shige ta rufe su. Dabba ce ba ta da hankali. Albaha'im waɗanda ma ba su magana duk za ka gansu da wannan. In kana kiwo a riga za ka ga irin shanun da akan ware ƙananun a tafi da manyan kiwo. Ya kake ganin su da yamma idan iyayen sun dawo an sako 'ya'yan? Wallahi wani lokacin sai ka nemi ka zubar da kwalla in kana tadabburi a cikin wannan halittar da Allah ya. To waɗannan a dabbobin wannan rahamar da ka gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan fa duk wani mutum mai tausayi da ka gani, har da fa irin su Sayyidina Abubakar. Ka san banda Annabi sallallahu alaihi wasallam duk duniya ba mai tausayin Sayyidina Abubakar ko? Ko baka sani ba? Babu kaman shi. Sai Abubakar radiyallahu anhu tausayinsa kaɗai da za a raba ma al'umma ƙarshe kila duk sai mun more. Ai tun da kaga an haɗa shi da annabin sallallahu alaihi wasallam, aka aurar masa da ɗiyansa, kuma annabin ya ce ya fi son ɗiyan, to kakka tambayi wane uban a wurin Allah. Shi yasa duk mai taɓa shi sai kaga ya walakanta, kuma duk wanda zai riko da hanyansa sai kaga Allah shi ma yana rayuwarsa albarka. Allah ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka bashi wannan faqad wa afwan ko wanda aka bashi an bashi mene hazzahu min alkhairi, ka san shi na daga alkhairi. Wa man hurima hazzahu min arifqi, hakanan duk mutumin da aka haramta masa wannan kaso na taushi da tausayawan da jin kai din, faqad hurima hazzahu min alkhairi, to haƙiƙa an haramta masa rabansa na alkhairi. Malamai suka ce kullahu, a nan ne ma'anan kullahu din ya fito. Duk mutumin da bai siffanci da wannan ba, to an shafe masa kaso na alkhairi, ba ma zai iya ganin shiriya ba ballantana ya bi ta. Matsalan taushin zuciya na rashin tausayin al'umma yana nisanta mutum da mutanen kirki. Shine matsala na farko da mutum zai samu idan bai tausayin al'umma, sawa'un shugaba ne shi ko ba shugaba ba ne. Allah zai sa mutum ya hannun riga da mutanen kirki. Su ko mutanen kirki ana son ka rayu a cikinsu, saboda annan sulasa ce rayuwa da mutanen kirki kamar rayuwa da mai turare ne. Mutanen kirki ana so in ka mutu su zo kan gawanka, don hadisi ya tabbatar in suka yi ma shaida na gari kai dan aljanna ne. Sannan kuma Allah ta'ala ya faɗi duk wata soyayya tana yankewa ta ƙare a duniya banda ta mutanen kirki. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. Allah ya ce mene? Illal muttaqin ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wala antum tahzanun. Allah ta'ala ya faɗa a gaba ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, mutanen kirki. To idan mutum bai tausaya ma mutane, mutanen ƙwarai duk ba za su kusance shi ba. Shine sai Allah subhanahu wata'ala yake nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in dan baicin ma yana da wannan taushin halin da muke faɗa, In dan baicin an sa masa ɗabi'u na gari, duk abin da ya zo da shi mutane ba za su amshe shi ba. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Duk mutum, kowace irin ni'ima Allah ya ba mutum, bai da tausayi, zaka ga a jikin shi sai ka ji ma na jikin shi ma ba sa kaunan shi, na jikin shi. Wallahi malam, wani ya ji wani a ɗawafi a Ka'aba yana roƙon Allah ya kashe ɗan uwan shi saboda rashin tausayinsa da yadda yake zaluntar mutane. Babba ne a Najeriya ɗan uwan nashi. Ya ce Allah ka kashe shi don azabanta taƙaita. Duk da dai ya yi ganganci, ba a shiga tsakanin Ubangiji da mahalicci. Ina ma da cewa ya Allah ya shiryar da shi, tunda har ya yadda Allah zai amsa, to ka roƙa mai shirya, ita tafi dacewa. Ba addu'a ba ce da ya dace ka yi, amma dai abin wa'azi ne ita addu'a, tunda wani sanda zai bai ma ji wannan sanarwan bai kyauta din ba. Ina fata muna tare. To kun ga Allah ta'ala ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, walau kunta faddan, da ka zama mai kaushi a magananka, ghalidhal qalbi, mara tausayi a zuciya, bakinka magana mara daɗi, zuciyarka rashin tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi lam faddu min haulik. Waɗannan sabon daga suna yaƙi suna sa hannunsu su tara sara da takobi don kar a ji ma ciwo, da ko ba yaƙi yake ba za su watse, ba za ka ga ko ɗaya a tare da kai ba. Shi yasa Herakul, lokacin da Abu Sufyan ya je wurin shi cewa a ba da sahabbai a dawo da su Maka a ci gaba da cutar da su, ya ce wai annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu kaza kaza, ya ce shi annabi ne. Daga cikin tambayoyin da ya masa dan ya tabbatar da manzancinsa, ya ce waɗanda suke bin shi tsakanin masu rauni da talakawa suwa suka fi yawa? Sai ce bal aktharuhum fuqara, duk talakawa ne galabaitattu suka fi liƙe masa. Sai ya ce da shi hum atba'ur rusul, duk in manzo ya zo to waɗanda suke cikin wahala su suke liƙe mishi su tsira, dama ba 'yan ajin alfarma suke binsa ba. To kaga me yake nufi? Duk inda kaga talaka ya liƙe to da danshi a wurin, da danshi. Ce Musa baka yadda ba ne? Gaskiya ne. Bari maka misali guda ɗaya da zaka yadda da ni. Kana da mashin amma kana hawa motan haya. To ka kula, ko gari ka je bakunta, man ka ya ƙare a mota za ka sha mai, kar ka tambayi kowa, kawai ka kalli inda kaga 'yan acaɓa da masu motocin haya suna shiga, shiga nan ka sha manka, kar ka tambayi kowa. Saboda kyalli, ku yi haƙuri, ba raina sana'an fa nake yi ba, in balma ina ma sana'an fatan alkhairi ne. Duk mai yin su kuma Allah ya ƙara musu hanyar halal, ya ƙara musu ɗaukaka. Ina fata mun fahimta. Amma ina nufin cewa su ne suna aiki na wahala fiye da waɗanda ba su ba. Ina fata mun gane. To in ka ga gidan da zaka ji an ce ka sa mun ɗan rabin galan, an ce an kawo mai a gidan kaza, an jima za a fara rabawa, kai ka san wannan gidan man ba ɗaya yake da sauran ba. Tsakani da Allah, abin da na faɗa haka ne ko da kuskure? Haka ne. Ai dukan mu 'yan Najeriya ne, ba wanda bai san Najeriya ba. Najeriya gidan kwaramniya. To haka nan Allah ta'ala ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da taushin zuci, sannan kuma bai da taushin magana, to da mutane sun watse. Sannan tun kafin zuwansa Allah ya nuna mana wannan. Ku duba Annabi Musa alaihi salam, an tura shi wurin mutumin da ya fi kowa barna a doron ƙasa, shine Fir'auna. Amma da Allah ta'ala ya tashi tura shi, me ya ce da shi? Faqula lahu qawlan layyinan, da kai da ɗan uwanka Annabi Harun ku gaya ma Fir'auna magana mai taushi, la'allahu ya tazakkar, ko ya tuna, ko ya faɗaku, ko ya tsarkaka. To da Fir'auna bai imani ba, saharatu Fir'aun sun yi imani ko ba su yi ba? Sun yi. Me ya janyo? Maganganun Annabi Musa. Qala wa ma rabbukuma ya Musa? Qala rabb, kaga yanda Fir'auna fa bai da mutunci malam. Ni ban san ko jikokin shi ne aka jeho mana ba mu ma. To ka ji magana, wallahi bai da kirki. Qala, kamata ya ce wa man rabbukuma ya Musa, ce ma. Kaga jifa ne da abin da ba za mu iya kwatantawa ba, amma dai akwai walakanci ƙwarai da gaske. Za a kira Allah a ce ma maimako a ce man. Sai Annabi Musa ci gaba da bayani, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Yayi mai bayani mai tsayi dan ya ja hankalinsa. Kaga qaulan layyinan ta yi amfani saboda saharatu Fir'aun. Sai ga sai faqdi ma anta qadin innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Duk abin da za ka yi kai, mu dai mun bi Annabi Musa alaihi salam. Yanzu Annabi Musa ya ci nasara ko bai ci ba? To da an fasa Annabi Musa za mu aji ɗuriyan karantarwar shi balle abi.
To haka abin yake a komai na rayuwa. Arrifq ya ɗauki hatta bi sannu a hankali. Da haka malamai suka faɗi, bin abu sannu a hankali. Musa, duk abin da zai kai ka shekara 7, kakka gama a shekara 6. Ka ji wannan magana? Duk abin da aka ce shekara 7 ne ke ba da daidai abin da ya kamata, kar ka matsa sai ka gama shi a 6. In ba kai wasa ba, za ka zo kai nadaman shekara 5 ɗin baya da ka ɓata. Warai, musamman al'amarin addini, shi dama na addini ba a gama. Za ka ɗora ne sai ka tsaya, wani ya zo sai ya ɗora, wani ya zo sai ya ɗora. Babban fatan Allah ya karɓi abin da kowa yake yi. Allah ya taimake mu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man hurima haddahu min ar-rifqi, duk wanda aka haramta mishi kasan shi na taushin hali, faqad hurima haddahu min alkhairi, an haramta masa kasansa na alkhairi. Allah ka nisanta mu da wannan. Rawal Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito hadisi, wa sahahu al-Albani, Malam Nasiruddin Albani kuma ya inganta hadisin, ana Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ta ce lallai manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce da ita, ya Aishatu, ya kena na Aisha. Kaga girmamawa ko yadda musulunci ke girmama mata. Ya Aishatu, urfuki, urfuki, ai ma'ana ki zamto mai taushi. Urfuki ma'ana linul janib bil qawli, in za ki magana, maganan ke zamto mai taushi. Sannan kuma ki riko da duk abu mai taushi, kar ki zama mai kaushin zuciya, mai kaushin magana. Mun karanta a makon da ya wuce ko wani suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi kaza, sai ta ce alaikum wa la'ana. Kun tuna da suka ce mutuwa, ta ce ku da ku mutu kuma Allah ya tsine muku. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce ki zama mai taushi. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya faɗi wannan magana ne fa ga wanda ya fi so a duniya fiye da kowa. Kun gane pointin? Wanda ya fi so a duk duniya an tambaye shi, ce na Aisha. Aka ce sai wane? Ce mahaifinta. To hikimar a nan, tun da har annan sallallahu na farko kiran mun ji girmama a ciki, ya Aishatu radiyallahu anha ko, sannan kuma maganan ga wanda ya fi so, kuma mai maganan shi Allah ya fi so, to dan me mu ba za mu shiga ba? Shikenan, mu ko mu ne al'umman annabin sallallahu alaihi wasallam. Ka san kana so ka ji ka rage raɗaɗin talauci a aljihu, ka fara tuna sunna kafin naira, saboda yanzu naira ta nisa, ko ka kama ta ka tara ta, sai ka ji abin da kake so ka siya ya cinye ta. Ga ta da yawa a baki, bukatan kuma ya danne ta. To amma idan akwai sunna a zuciyarka, to baka da kes, baka da bakin ciki, ko ka ji raɗaɗi sai sunnan ta share shi. Allah ka yalwata mana duniya da lahira. Sai annan sallallahu alaihi ce da ita, fa inna Allah, domin lallai idan Allah madaukakin sarki, idza arada bi ahli baitin khaira, idan Allah ya nufin wasu mutane a wani gida, ya nufin su da alkhairi, kuma kun san dai ba gidan da ya fi na annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa bai kira kowa ba sai fara kiran iyalinsa, saboda alkhairin ya fara sauka a kansa. Ya ce idan Allah ya nufin alkhairi ga wasu gida, dallahum ala babin rifqi, sai ya nuna musu kofan tausayi, su rinka tausaya ma mutane. Wallahi a garin nan na san wasu family da suka kafa wata foundation. Ka san aikin foundation din shine biyan ma wanda ake bi bashi ya kasa biya, kuma ba bashin ganganci ba ne. Su aka abin da suke tara kuɗin su kenan. Family ne guda, wane zai kawo, wane na PhD, wane na kaza, wane na kaza, kowa zai tattara kuɗinsa da 'yan kasuwa da kowa. Duk wanda aka tabbatar bashi ya hana shi motsi, sun tabbata, sai su je su yi ta biyan ma mutane bashi ko su rage musu. Kaga wannan Allah ya nufin kofarsu da alkhairi. Ko da sun zo daga baya sun tsaya, har a tashi kiyama ladan su na wurin Allah, yana wurin Allah. Amma mu yanzu baka yi sa'a ba, gidan da akwai raman kana zuwa sai ga wani mene yake ce mai electric fence ma ake sawa. Tsuntsu ma bai sai tsaya ba, tsuntsu da kan ɗansu kai tsakura bai da hali. Da ka zo ƙofar sai a ce beware of dog, kuma dog ɗin a ɗauko ma wani mahaukacin karen da tun a hoto ya tsorata ka. Tun nan gidan za ka yi tunanin kai sallama, kai ma ka san ba inda ake sadaka ba ne, ba inda ake sadaka ba, kai ake nema ba, da kai ake yi ba. Kuma in musiba ta tashi zuwa sai su kasa magance ma junansu.
Ni na san gidan da Abuja wani ya mutu, sai da ya kwana 3 aka san ya mutu a gidan. Sai da ya kwana 3, malam. Kowa ta kansa yake. Da muke magana da makwabcinsa, ya ce kaga gidaje biyar ne a rukunin nan, ya ce mutum ɗaya na sani cikinsu, kuma shekarar mu kusan 6 dukkanmu makwabtan juna ne, ba mu san juna ba, ba san junansu ba, ba san junansu ba. Jiya mun karanta, yaushe ne, Alhamis mun karanta utruk atharan qabla rahil. Sufyan Thauri ko idan mutum ya zo gidansa da matsala, me yake cewa? Muna godiya da wanda ya zo ya wanke mana zunubanmu. Muna godiya da wanda ya zo ya wanke mana zunubanmu. Fudail bin Iyad shi kuma cewa in ya biya ma mutum wata buƙata, sai ce mun gode ma Allah, wani zai mana dakon lada hakkan mizani ra alkiyama ba tare da mun biya shi ba. To mu musulmai ne, ya kamata mu koyi da waɗannan bayin Allah. Yanzu abin da zaka kalla shine, yanzu shekaransu dubu nawa ko ɗari nawa da mutuwa, ina duk abin da suka taran yau? Da ba su sadakan ba ma ya zama tarihi, shikenan. Da ma ba su sadakan ba, yanzu dai ya ƙare. Kuma wallahi kai ma duk abin da ka tara za a zo inda ko ba ka ko ba shi ko ba duka, duk sai ya faru. To shi yasa mumini, wato shi mumini original ne malam. In dai Allah ya baka imani, to kana amfani da lokaci, kana amfani da dama, kana amfani da kwakwalwarka wurin gina lahiranka. Kuma duk wanda ya himmatu wurin gina lahira, to Allah ne zai gina masa duniya. Wa ko ya isa ya gini irin na Allah? Sibghatallah wa man ahsanu min Allah sibgha. Shi yasa kai ƙoƙari duk hali, duk runtsi, in dai an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam nan yayi, wallahi malam ya haƙuri ka tsaya a nan, nasarar take. Wallahi a nan nasarar take. Mutum na ɗagawa zai faci, tayarsa ba za ta kai shi inda za shi ba. Allah ka taimake mu kuma ka ba mu ikon kamantawa. Malai ce rawar Tirmidhi, Imamin Tirmidhi ya ruwaito hadisi, wa qala, kuma ya ce hasanun gharib, ma'ana hadisi ne ingantacce shi ma. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara daga Abdullahi dan Mas'ud. Qala Rasulillahi sallallahu qala Abdullahi dan Mas'ud ya ce qala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ala, ku saurara, ukhbirukum, shin in ba ku labari ko shin bana ba ku labari ba, biman yahrumu ala nari, ga mutumin da ya haramta ma wuta kansa, aw biman tahrumu alaihi nar, ko bana ba ku labarin mutumin da aka haramta wuta ta ci namansa ba? To me mumini ke nema? Aljanna da yardan Allah ko? Abin da yake gudu kuma fushin Allah da azabansa. Shi yasa Allah ta'ala ma da ya kawo rayuwanmu zai ba da labarin muminai, sai ce kasuwanci ake tsakaninmu da shi. Ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, ko ya kunna kai imani, bana nuna sheku zuwa ga wani kasuwanci ba da zai kuɓutar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Ashe ana kasuwanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma duk ɗan kasuwa dole ɗayan biyu zai faru, ko riba ko faɗuwa. Ina jin ba na ukunsu, ko akwai Malam Bakar? Babu. Kasuwanci ɗaya ce, ɗayan biyu ne, ko mutum ya faɗi ko ya ci riba. Kuma dole ka yadda da wannan ababin kasuwa don ka zauna lafiya. To shi ne Allah subhanahu ta'ala a nan yake cewa ba na sanar da ku wannan kasuwancin ba. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan sai yake cewa ba na ba ku labarin, tunda Allah ya ce wanda zai kuɓutar da ku daga azaba mai raɗaɗi a suratul Saffi. To nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke so ya ƙara yalwata mana ƙofofin da za mu kuɓuta daga wancan azaba. Shine sai man Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ba da amsa dan ya san sahabbai kafin ma ya tambaya abin da suke nema kenan. Sai ce ala kulli qaribin, wanda yake ƙoƙarin ya haramta wuta ta ci namansa, ko mutumin da ake haramta wuta ta taɓa namansa, shine kulli qaribin, dukkan wato wani mutum da ke kusa da mutane shine qaribin. Suka ce ai minan nasi bi mujalisatihim fi mahafil ta'a, duk mutumin da ke zuwa kusa da mutane ya zauna da su a cikin abin da yake biyayya ne ga Allah. Kaga alhamdulillah mu wannan zaman namun Allah da ɗaya ce daga ciki. Ina fata mun gane. Mutumin da zai zo kusa da mutane ba zai ƙi su ba, amma abin da zai kawo shi kusa da su shine yi ma Allah biyayya. Kar a ganka wurin taron da za a cutar da mutane.
Kar a ganka wurin taron da tsurar duniya ce wayanka zai ƙare, ko da an samu duniya a juya wani ɓangaren ta tafi lahira. A same ka wurin duk wani taro da Allah yake so, kuma kar a ganka wurin duk abin da zai fusata Allah. Shi ne wannan. Allah ta'ala ma ya faɗa ƙur'ani suratun Nisa yake cewa la khaira fi kathirin mene min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah ya ce duk tarukan da za a yi duniya a wurin Allah ba su da alkhairi ko ɗaya, in banda taron da ya haɗa abubuwa kamar haka. Na farko, wanda aka yi umarni da kyakkyawa, illa man amara, illa man menene, illa man amara bi sadaqatin. Na farko kenan, wanda ya umarni da ai sadaka. Na yi kuskure, na farko sadaka ko au mene, au ma'arufin, ko duk wani abu da Allah yake so ya yarda da shi ne ma'aruf. Duk wani abu da Allah yake so ya yarda da shi ya shiga cikin al-ma'ruf. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, ko taron da aka yi dan ai sulhu tsakanin wasu mutane da suke samun saɓani. Allah ya ce duk wanda ya wannan don neman yardan Allah, to da sannan Allah zai bashi lada mai girma. Wannan lada mai girma ita ce aljanna. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce qaribin, mutumin da ke kusa da mutane bai ƙi su ba, mutumin da ke haƙuri da cutarwar mutane, mutumin da in yana da alkhairi yana isar da shi zuwa ga mutane, mutumin da shi ba za a same shi shi ya fara cutar da mutane ba. Qarib. Wannan mutum kowane ne shi zai daɗin zama a cikin al'umma. Wanda kuma ya fi kowa cika waɗannan sifofi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka tarihi ya nuna. Shi yasa ake son su, ake ƙaunan su. Ko yanzu ka tasa tarihin sahabi kana karanta, wallahi sai kaga ka hau kan shari'a, saboda su haka Allah yi su. Mu ma Allah ka ba mu kaso a ciki. Sannan kun ji na farko ko? Sai na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce layyinin, mai sauƙin mu'amala. Shine layyinin, zai tarayya da mutane, kaga wannan shi zai amfana. Sannan su ma in sun zo mu'amala da shi, layyinin, yana da sauƙi a wurin mu'amalan shi. Ba mutum ne wanda za a yi mu'amala da shi a ce tir ba, ko ba mutum ne wanda za a rinka inda indan a yi da shi ko kar a yi da shi ba. Wannan ba siffan mumini ba ne. Sannan kuma sahlin, mutum ne wanda yake da sauƙi. Sahlin suka ce a fi qada'i hawa'ijin nas, yana da sauƙin ya biya ma mutane bukatunsu. Idan kana da wannan sifar, to ka cika siffofi na muminai. Kuma irin waɗannan mutanen ba sa ɓoyuwa a cikin mutane. Akwai abin da yana taso ma jama'a, za ka ji wani yana raye sai ka ji an ce Allah ji kan wani ba dan ya mutu ba, ma'ana an san shi mai yi ne. To in ka ga kai ana cikin wanda ake ɗari ɗari da an san za ka iya, ana shakkan a taɓa ka, to lasta bi sahlin, kai baka shiga wannan hadisin ba, baka shiga ba, baka shiga cikinsu ba. Wanda ya shiga shine wanda an natsu cewa in an je ko bai da shi ba za a ji magana mai mummuna daga gare shi ba, ko ba zai iya ba da shawara, ko kuma dai ba za a kunyata ba, ba za a ji kunyan tuntuɓansa ba. Shine sahlin. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga wani ya zo ya sa ma kansa suna huznu, baƙin ciki da damuwa, ya ce na canza maka suna ka koma Sahal. Ya ce a'a, shi ba zai canza sunan da Allah ya sa mai ba. Shine ita ce sauƙi, sahal ɗin ko Allahumma la sahla illa ma bala'i ma in ta yawa, addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu kenan. Duk abin da ya baka wahala duniya kai kai ya ki fita, to akwai addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, idan kana yi zaka samu mafita. Ita ce Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna ko huzna ko sa'ba idza shi'ta sahla. Wannan addu'a in dai kana yi, to duk abin da ya dame ka Allah zai yaye maka. Allah ka yaye mana baki ɗaya. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya canza mai suna ya ki ɗauka, sai manzo Allah ya ce to shikenan, tafi da sunanka na bakin cikin da damuwa. Sa'id bin Musayyib, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce tun daga ran da wannan mutumin ya ƙi karɓan wannan sauƙin, sai da aka wayi gari har yau mu jikokinsa ga mu nan baƙin ciki ke biyo danginmu ɗaya bayan ɗaya. Daga an ce wani rumfansa ta kama da wuta a kasuwa, an gama jaje, bayan kwana 2 sai a ce wani ma ya faɗo daga raƙumi ya karya kafaɗa. Ya ce wallahi tun da ya ƙi karɓan sauƙin nan shi kenan. To kaga sahlun anan yana nufin sauƙi. Allah ka ba mu sauƙi na rayuwa baki ɗaya da bayan mutuwa. Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi An Jarir, daga Jarir radiyallahu anhu, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yuhramir rifqa. Na'am, hadisin baya, ala ukhbirukum biman yahrumu ala nari aw biman tahrumu alaihi nar, ala kulli qaribin hayyin sahlin layyin. To ina faɗin duk kusan ɗaya ne ma'anansu, sai na ɗaukan wancan fassara, amma hayyin duk ɗaya suke, shine layyin ɗin. Hayyin yana nufin ailinil janib, mutumin da ke da sauƙin mu'amala, duk wanda ya kusance shi ba zai ce wayo ba. Ina fata mun gane, duk kusan ma'anansu ɗaya ne. Shikenan? Na'am, barakallahu fikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yuhramir rifqa, duk wanda aka haramta masa sauƙi na mu'amala da rahama da jin kan al'umma, yuhramil khaira, to an haramta masa alkhairi, ba zai samu alkhairi ba. Ƙarshe alkhairi ko shine yardan Allah. Duk wanda ya tsananta ma jama'a ba zai kai ga samun yardan Allah ba, musamman mutumin da mutane ke ƙarƙashinsa, wanda yake shugabanci, kowane irin shugabanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda aka jibinta masa shugabancin jagorancin al'umma na ya tsananta musu, Allah ka tsananta mishi. Addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kuma mai muni, yace kuma duk wanda aka ɗora mishi jagorancin al'ummata ya tausaya ya sauƙaƙa musu, ya Allah shi ma ka sauƙaƙa mishi. Ina ma'ana Allah ka sauƙaƙa mishi? Na farko ka sauƙaƙa mishi a shi nasa rayuwar. Na biyu ka sauƙaƙa ma zuriyansa, saboda zamanka mutumin kirki yana ba zuriyanka kariya bayanka. Suratul Kahfi ta koyar da mu wannan, wa kana abuhuma saliha. Marayun nan da suka mutu, Allah ta'ala ya ba mahaifinsu ya mutu, Allah ya ba zuriyarsa kariya. Allah ya faɗi dalili, ya ce babansu ne mutumin kirki. Ina fata mun gane. Sannan daga cikin tausasa akwai fitar rai, saboda fitar rai kala biyu ne, akwai wannazi'ati garqa, akwai wannashitati nashta. Kuma mutum bai isa ya fita daga ɗayan biyun nan ba, ko dai yana cikin waɗanda ake zara ransu ana musu fatan alkhairi, ko ana fisgar ran ba tare da tausayi ba. Ya danganta ga irin rayuwar da kai kafin rana, ya danganta. To da haka wanda zai tsananta ma al'umma, annabi sallallahu alaihi masa wannan mummunan addu'a. Sannan ga kuma azaban kabari, azaban kabari wanda annabi sallallahu alaihi wasallam mun karanta da ku ana ya ce kabarin nan duhu ne gare shi dulum, kun tuna ko? Yace ba abin da ke haska kabarin mutum sai mene? Sai mene? Sadaka. Sadaka, a babin sadaka muka yi. Fitullu da solan kabarinka sadaka ce. In ka gane je kai ta yi, shikenan. In Allah ya sa kana da shi ka yi. Ba fan ka wadata ba, yanzu ba maganan wadata, ba wanda ke wadata sai wani da wani. Yanzu ana maganan kawai in ka samu ɗaya ne, wani ma ka bashi ɗayan ka haƙura gaba a dawo, tunda ɗan uwanka ne. Wato shi arziki a hannun mumini baya bakin ciki duk inda ya tafi, inda ya wurin mumini ne. Kuma arzikin da ke hannun ɗan uwanka mumini, in kana da gaskiyan imani baka bakin ciki da shi, saboda in dai mumini ne ka san abin da Allah ke so zai yi da shi, to dan me zaka jawo shi? Dan me zaka ji? Babu dalili, sai dai idan akwai cuta a zuciya. Amma babu. Ku duba sahabban nan sallallahu alaihi wasallam suka ce zahaba ahlud duthur bil ujur, ko ya nuna a cikin su akwai talakawa, a cikin su akwai mawadata. Talakawan ba sa ma mawadatan hasada, sannan mawadatan ba sa ma talakawan rowa. Shi yasa duk sai aka yi balance. To amma mu yanzu dan Allah haka muke? Ko da haka muke dai akwai ƙarancin masu haka. Ko da haka muke, tunda ba mu san gaibu ba, amma akwai ƙarancin masu haka din, akwai ƙarancin masu haka din. Yanzu in Allah ya maka wata ni'ima, ka san kullu dhi ni'matin mahsud. Duk wanda Allah ya ba ni'ima kowace iri ne, in dai abin da za a gani a yi sha'awa ne, to akwai yan wutan ciki a ƙasansa. Akwai masu baƙin zuciyar da ba wai abin ba, in shi kanshi zai mutu za su yi murna. Haka duk wanda ke da ni'ima, haka annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Ni'ima duk abin da za a gani a ce rai tana so, to duk wanda Allah ya bashi ɗaya daga cikin waɗannan, to sai ya yi da gaske, dan a ƙasan shi akwai wuta da yake cin shi, ko ya sani ko bai sani ba. Sai dai abin da zai taimake ka, ka tsaya ma Allah kuma ka yi abin da Allah yake so.
To wannan sahabban nan sallallahu alaihi ba su da shi, ba su da shi. Saboda Talha dan Ubaidillah, Talha bin Ubaidillah, kun ga yana ɗaya daga cikin mutane 10 da aka yi ma alƙawarin aljanna tun suna duniya. Ɗan kasuwa ne. Idan ya dawo daga kasuwa fa, Talha bin Ubaidillah yakan kira wani daga cikin masu kiran ma'anar sallallahu alaihi sallah, ko Bilal ko wani, ya ce da Allah ka zaga gari, na dawo daga balaguro, ka sanar da mutane akwai kuɗi a zauren gidana, mabukata su zo su ɗauka. Me yasa bai raba da hannunsa ba? Saboda bai so gobe ga wani cikin ni'ima ya ji kamar shi ya mishi, saboda tsarkin zuciya. Haka za a zagaya ce, ya jama'a, ga wanda ke da bukatan dukiya, Talha ya dawo ya ce ai a je a ɗauki dukiya a gidan, a zauren gidansa, gaban gidan shi. To abinda zai baka sha'awa da mamaki da kulla kai ko kwance kai shine ba fa cin kai ba. An ce a Najeriya da wanda ya cika ya sa matsala. Mutum sahabi zai zo ɗaukan kuɗin nan, idan laluransa ta 7,000 ne ko miliyan 1 ne a wurin, ba zai ɗauki 7,500 ba. Ƙwarai da gaske, 7,000 nan ita zai ɗauka. Har ka ji wani sahabi yana ce ma ɗayan, kar fa ka gani na ɗauki kaɗan, buƙata na kaɗan ne, kana da buƙata ka ƙara. Wai fa ba shi zai kwashe ba. A Najeriya za a iya samu, kar ku yi shakka. Ni akwai wurin da nake tunanin za a iya samun wannan. Kun san ina ne? Masallacin Malam Ahmad Algarkawi. Akwai wanda ke da ja? Ni dai na kyautata zaton inda za a iya cewa kila iya samu, to sai dai masallacin Malam Ahmad Algarkawi. In dai su kaɗai ne a wurin, to za a iya samu. Amma in kaga an yi ba haka ba, to bako bako ne, bako ne. To haka zai ce ka ƙara, sai ce a'a, ni ma buƙata ta kenan. Kai, akan wayi gari sai mutum ya ce ina gudun ne in ƙara ko ₦1,000, wani ya zo lalurarsa ta ₦1,000 ne zamto ni na zalunce shi, na ɗauki haƙin shi. Sahabi ake gaya maka malam. Ai na ga fa dole mu karanta tarihin sahabbai kawai insha Allah. Akwai littafi Iqazul Himma Littiba'i Nabiyil Umma. Shi wannan littafin kana karanta sai ka rufe wani wuri kai kuka ka gama, sannan kawai ka ji kai wai yaushe ka musulunta ne da kanka, ba sai an ma wa'azi ba za ka gyara halinka. Sahabbai ne za ta kawo maka yadda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce to kai ya Allah ka taimake mu. To haka Talha dan Ubaidillah zai fito da asubahi, zai je masallaci ya ga sauran kuɗi fa a gaban gidansa, sai kwalla su zubo mishi, ce ya Allah, waɗannan kuɗin kai ka sani ba haram bane ya Allah, halaliya na ne, kuma na yi haka da su ne don kai ka aje mun, don ajiyanka ta fitawa, amma ga shi ya saura. Mu yanzu sai an sace mutum ka ji makwabcin shi ne ya bada information. Ba wai fa batun a'a, sai ga da wuya ka ga an kama mutum an cutar da shi, sai kaga akwai sa hannun na jikinsa a jiki galibi. Shi yasa mutane biyu kakka taɓa sakaci da al'amarinsu, masoyi da maki. Duk inda ka ga element na ƙiyayya a tare da mutum, ka ta ɗigo ka kula. In dai wannan abu yana maka alaman ƙiyayya, to kakka zama gaula. Eh ƙwarai, galibin mutanen da aka illata su a duniya, sakacinsu da maki ya ja musu. Astaghfirullah, ba ya ja musu ba, shine sanadi. Kun yadda ko muku misali, Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar, Abu Lu'alatal Majusi da ya daba ma Sayyidina Umar wuka ta kama hanjinsa, ya jawo ya tsinka hanjin. Da Sayyidina Umar aka idar da sallah, jini na zuba, aka zo kan shi, da ya ce waye mun haka? Ana cewa Abu Lu'alatal Majusi ne. Ce Allahu akbar, na kasance ina umurtan shi da alkhairi. Amma sai na Umar ya sani tun da aka kamo shi kamamman yaƙi yake ƙera makami. Sai da Umar sai yake kallon cewa waye shi, me ya isa? To a ƙarshe ka ga ɓannan da suka yi mana malam. Ku gangaro zamanin nan, ku je kan Alhaji Ahmadu Sardauna, Allah ya ji kansa da rama. Wa ya harbi Sardauna? Wa ke ciyar da wanda ya harbe shi? Wa ya ɗauki ɗawainiyar wanda ya harbe shi? Na jikinsa. Da maki da masoyi, in kai ba gaɓo ba ne, kana ganin alama ka sa hankalinka a wurin. Ka taɓa sakaci da maki ko waye shi, inda ka ga alaman yana ƙinka, kakka wasa da lamarin shi. Haka duk wanda ka ga alaman yana son ka, mai son ka shi ne wanda zai iya ba da ran shi don kai ka rayu.
To shi ma ba a sakaci da lamarin shi, don irinsu ba su da yawa a doron ƙasa. Kuma duka biyun nan za su iya bullowa a kowace gaba ta rayuwarka, a kowace gaba, ko a abokanka, ko a yaranka, ko a 'yan uwanka, ko a makwabtan, a komai za su iya bulla. To da haka in dai kana da hankali, kun ala hadarin, khudhu hidrakum, haka Allah ya ce. Ka zamto dan zaman dako, ka kyautata ma kowa zato, amma ka rinka watching. Da kaga signal, to ka san yadda za ka yi ka rayu. Musamman irin mutanen da Allah ya ba su wata miza, da suke da wani abu da Allah ya ba su wanda suke da fifiko akan sauran mutane, ya kamata su lura da wannan, musamman malamai du'at a wannan lokaci. Musamman yana daga ciki, za ka so kowa, za ka ƙaunaci kowa, amma wallahi dole ka yi hattara da kowa a duniya. Akwai gabar da duk duniya kar ka yadda da kowa sai kanka. In kuma kai sake ka yadda da wani, to duk abin da ya faru ka zargi kanka. Allah ya sa mu dace. To na Ahmad, na amsa hadisin ka ko? Wannan ma ina ga hadisi ya fito fili. Duk wanda aka haramta mishi sausauci, to an haramta masa alkhairi. Allah kakka sa mu cikin su. Malai ce rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya kare da a gare shi. Qala, Abdurrahman ibn Sakhrin ya ce, qama a arabiyun, wani mutumin ƙauye ya miƙe, fabala fil masjid, sai ya bawali a cikin masallaci. Fatanawalahu nasu, sai mutane suka yi kansa, mutane suka nufe shi, ma'ana suka care shi kenan ko. Faƙala lakum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, maimakon ya kan shi mai laifin, sai ya ƙoƙarin tsaida inda matsalar daga nan ne za ta tsayu. Saboda in ya ƙyale su, ƙarshe kila daga laifin fitsari sai a fara laifin waye kashe shi. Kun fahimci magana? Hikiman da za ku fahimta kenan. Yanzu abin da ya kam dole ya bata masa habbai rai, kuma dole su tunanin su ɗau mataki a kai dan laifi yayi. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uhu, da'uhu, ku ƙyale shi har ya gama bawalinsa. Kuma ba a samu wani sahabi da ya ce a'a, mu fa gaskiya ba za mu ƙyale shi ba. Sai duka suka ƙyale shi, saboda sahabbai suna da irin wannan da'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Hunain, lokacin da har wasu sahabbai wahala yayi wahala sun juya, ya umarci kawunsa Abbas ya ɗaga murya ya kira sahabbai. Sahabbai suka ce daga lokacin da muka ji Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ce ƙura kawai na ga yana turnikewa na birkin dawakansu. Ya ce ban san wani sahabi da dokinsa ya ƙara taki ɗaya ba face ya kashe dokin da linzami zai juya zuwa ga kira annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji yadda ake cijewa ko? Fitina ce fa ta lahiya, ta mutuwa ta taso. Wasunsu har sun isa Madina saboda wahala, amma sun ɗauka an kashe ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga lokacin da suka ji an ɗaga murya an ce ya ce, kaga ya nuna me yana raye, ba ko zai yi wasu bashi a cikin wahala su suna ban ƙasa ba. Wallahi sai suka rinka birki kawai, suna cin birki suna komawa. Ko me zai faru sai dai faru akan da'a. To da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uhu, ƙyale shi, suka ƙyale shi. Bayan haka ya ce ku hidimta masa, wa hariqu ala baulihi sajlan min ma'in. Wa hariqu, ku je ku kwarara, ku zuba, ku kwarara ala baulihi akan fitsarin da yi. Me za ku kwarara? Sajlan min ma'in, cikakken guga na ruwa. Ku ɗibo guga, normal guga dai ina ga ita ce yar kamar lita 4 nan ko wannan mai kama da galan ɗin, wani lokaci ma da ga da galan ɗin fetur ai ake, galan ɗin da injin oil ake jan ruwa. Ita ma ɗayan za ga dai duk kusan haka yake kamar lita 4. Ya ce ku zuba a wurin. Kaga shi wancan ya tsira, su kuma sun amfana da ilimin fiƙihu. Ya nuna maka duk inda mutum ɗaya ya fitsari, in ji malaman fiƙihu, in dai an zuba ruwan da ya kai guga ɗaya, in dai mutum ɗaya ne ya fitsarin, to wannan najasar ta tafi. Ko da kaga alaman kala kala roɗi roɗin fitsarin ta ya dai tsarkaka wurin. Da wannan hadisin, da shi da hadisin wancan wanda ce Allahumma arhamni, mun sha karanta shi. Au mai riwaya ya shakka ya ce ko dai cikakken guga ɗaya ya ce, ko kuma cewa yi zanuban min ma'in, babban guga. To wannan ban san sunanta da Hausa ba. A ce mata me? Ba dai kasaki, me za a kira ta? Guga dai babba wanda za ka ga ita ta fi ƙarfin kamar jan mutum ɗaya. Za ga an ɗan taruwan lokaci a ƙauye ana riƙe ana jawa, da an juya sai ga kusan bokiti ne ko makamancin wannan. To wannan ko dai gugan Ko kuma wannan da wanda ke ɗaukan guga kusan uku ko huɗu, kamar yadda malamai suka ce. Fa inna ma bu'ithtum, ku sani ya ku sahabbaina, sanu dai kadai bu'ithtum, Allah ya turo ku ne, ya kawo ku cikin mutane, ya ku al'ummata, muyassirin, dan ku zamto masu sauƙaƙe ma mutane. Kun ga shine babin muyassirin, an turo ku ne ku zamto masu sauƙaƙe ma mutane. Wannan kuka zane shi, ai zai tafi ne da labarin kawai casa jama'a masu habbai suke yi, tunda ce arabiyun mutumin ƙauye ne, balaraban ƙauye, ya nuna ba dawwama zai yi a nan ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da kowa da abin da zai amfane shi. Kun ga Salmanu ne ko Huzaifa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ya Huzaifa bin Yaman ya ga mene kambu a hannunsa, kambu ko kambi, abin ne da ake ɗaurawa a damtse ɗin nan, yawwa, to shi kambu, yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gani sai ya sa mene hannunsa ya tsinke, ya ce in zai ha cire wannan, fisge ta, fa inna hala tuzidaka illa wahna, ba abin da yake ƙara maka sai rauni. Me yasa bai masa irin mu'amalan wannan mutumin ƙauyen ba? Saboda ya san imanin Huzaifa ya riga murna ma zai da abin da aka yi mishi, daɗi zai ji. Ko kai ne wanda kuka shaƙu, abokinka na tafiya kai dukan kafaɗansa, ko ba haka ba, ka ce kai ba na hanya, ya ce kaga ɗan rainin wayo, sai ga an yi dariya. To amma wannan kai mu wani a hanya, in irin mai ɗaga ƙarfen nan ne, ba sai ka ji ana subhanallahi ba, kaga an samu matsala. To haka ake rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bu'ithtum muyassirin, an turo ku ne dan ku zamto masu sauƙi ga mutane, masu sauƙaƙe ma mutane rayuwa, kar ku tsananta mishi. Walam tub'athu mu'assirin, ba a turo ku dan ku kasance al'amarin ku ya zamto akwai rashin taushi a cikinsa ba, kuma jama'a har su fahimci babu sauƙi a cikin shari'an da kuka zo da shi, ko kunci ne a cikinta. Allah ka sa mu a cikin masu wannan sifofi. Fi sahihaini, hadith ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. An Anas bin Malik, daga Anas dan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi. Anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wasu ayyuka ne guda huɗu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai ba mu aiki ni da ku a cikin su. Duk wanda ya dage cika waɗannan abubuwa, to ye makansa fatan shi dan aljanna ne. Kuna ji? Na farko, annan sallallahu alaihi ce yassiru, ku sauƙaƙa. Yassiru, ku zamto masu sauƙi akan kawunanku. Shine abin da malamai suka faɗa. Kar ka rinka ɗora ma kanka ayyukan da ba za ka iya ba. Yanzu da kai annan sallallahu alaihi ya fara. Kar ka ɗora ma kanka abin da zai cutar da lafiyarka, ko ya cutar da gobenka, ko ya cutar da duk wani abu da kai za ka cutu. Annan sulasa ya ce kar ka yi. A wannan babin kaga masu ɗan busa sigari ya kamata su haska wannan hadisin da kyau, ko ba haka ba? Ka sauƙaƙa ma kanka, kar ka cutar da kanka, kar ka cutar da lafiyanka. Allah yana son ka, kuma Allah yana so ka yi tsawon rai saboda ka amfana da addinin Allah. Shine ma'anan yassiru. Sannan ku zamto masu daidaito a cikin ibadunku na nafilfili. Haka malamai suka fassara yassiru ɗin nan. Kar ka ɗora ma kanka ibadar da ba za ka iya ba, in dai nafila ce. Idan ka ji za ka mene, za ka cutu ko za ka shiga wani hali, in dai nafila ce sai ka ajiye ta saboda ka samu sauƙi a rayuwarka. In ka huta ko ka warke ko ka samu dama sai ka yi, ko ka canza ta da wata mai sauƙin da za ka samu lada, ka ƙyala wadda ka san za ka wahala. Ko da ko azumi ne da sallar dare, haka malamai suka ce. Ma'ana ba wai ka daina yin su ba, amma in ka san a cikin yin su babu natsuwa, za ka shiga haƙƙoƙin jama'a bayan naka, to ka sausauta su, ka yi abin da za ka iya. Sannan kuma ku zo da abin da za ku yi na daidai iyawa na abin da ya shafi jikinku da ranku, sannan da kuma tarayyanku da jama'a. Duk abin da za ka yi a cikin al'umma ya zamto ana samun sauƙi, to yassiru, ku yi shi. Ka sauƙaƙa ma kanka, ka sauƙaƙa ma al'ummarka, shine ma'anan yassiru. Kun ji na ɗaya? Wala tu'assiru, sannan kar ku tsananta ma kanku, ku ɗaura ma kanku abin da ba za ku iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum ma tutiqun, ko ku yi abin da za ku iya. Allah bai gajiyawa har sai kun gajiya. Idan da kana iya yin 10, yanzu yanayi ya sa ka ji jikin ya amsa ko aljihun ba zai iya ba, dawo kai biyu, ka ci gaba da tsara haƙƙin iyalai da sauransu. Allah ya gani kuma Allah ya amsa. Ina fata an fahimta.
Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Su ma kuma jama'a su zamto masu aunawa. Mutumin da yake yi sai aka ga ya kasa, to kar a matsa, kar a matsa, a bashi dama ya sarara, tunda dai mai yi ne, Allah ya amshi abin da ya yi. Ina fata mun fahimta. Wasu da suka taso su kuma su dora su ci gaba. To sannan kuma a nan wala tu'assiru, malamai suka ce kar kai sakaci da haƙoƙin jikinka da ranka da kuma iyalanka da sauran jama'a. Kaga ko al'umma kake jagoranta ko shugaba ne kai, ya zamto kana da tsarin da ya shafi iyalanka, kana da lokacin da nasu ne, kana da wani abin da ka keɓe amfaninsu ne wannan. Duk wanda zai zo ka ce a'a, wannan su ne, su ma su san cewa sun ni'imtu da abin da Allah ya maka. Kun fahimci wannan ko? Sannan akwai lokacin da kuma wannan na al'umma ne, ko iyalan ne za su ce mu ne, sai ka ce a'a, ko ma ku yi haƙuri ku jira, wannan al'umma ne, ku in Allah ya zo za a yi yanda aka saba, wannan na al'umma ce. Haka ake yin rayuwa, ba a tarewa wuri ɗaya, ba kuma a shantakewa gaba ɗaya. Shine malamai suka fassara wannan da cewa suka ce saboda idan mutum na tsananta ma kansa, za a samu mummunan sakamakon da zai dawo abin da yake zai tsaya, ko kuma za ka zo mutum ya ƙosa kwar ya faɗa ma abin da ba a so, ya ga cewa ya kasa yin abin da ake so a addinance, ya kasa yin abin da ake so yi a rayuwa. To mumini ana so ya zamto mai daidaito. Sai na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa bashiru, ku yi ma ƴan uwanku muminai bishara. Kun ga can mu ake sawa aikin, mu zamto masu sauƙi akan kanmu da jama'a, kar mu matsa ma kanmu, kuma kar mu matsa wanda zai cutar da wasu. To sauran jama'a kuma ka tashi mu'amala da su, wa bashiru, ku yi bishara ga muminai cewa falalan Allah da sakamakonsa yana da yawa. Duk wanda ke bin Allah, ka kwaɗaitar da shi cewa Allah zai masa rahama. Kar ka sa ma mutum tsoron da zai sa ya cire rahama daga rahamar Allah. Cewa ne ya ce ai wallahi da mun rinka zina, muna shan giya, mun kaza, ka ce kai din ya tab dija, kai ko ka san cewa Allah ya ce duk mai shan giya dan wuta ne? A amala, wannan hadisin baka kawo shi a babin shi ba, ba kawo shi a babin shi ba. Abinda za ka yi mai shine ka gaya mishi akwai wanda har kashe rai suka yi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suka gyara kansu, suka yi sallah, suka yi azumi, suka bi Allah, sai gashi Allah na cewa inna Allahu huwa ghafurur rahim. Wani Allah ya mai gafara saboda kaza. Ai akwai hadisin ma da aka ce wani in ya tuba Allah zai mishi kaza. Wannan shine babin wa bashiru. Wanda ya tsunduma a zunubi, bishara za ka yi mai dan ya fito. Idan ka tsorata shi, nutsewa zai yi. Amma fa sai ka kula da kyau za ka gane wannan fiƙihun. Mu kuma galibi wannan fiƙihun bai cika fitowa daga wurinmu ba. Wanda shaidan ya ɗaure shi kuma sai kaga ana ƙara ingiza ma shaidan shi ya tafi wurinsa. Ba haka ake yi ba. Akwai abin da idan wanda yake ustazu ne ya aikata, za ka yi mishi faɗa ko? Amma akwai abin da idan 'yan na'u ne suka yi, sai mu jinjina musu. Ana tare, din namu ne malam. In Allah da duk za mu aljanna tare in Allah da. To amma dai dan Allah kiyaye sallah, mu abin da muke kira na farko kenan. So da duk wanda ya kiyaye sallah, ko baka wurin, Allah na tare da shi. In ba sallah, ba network, ba network ɗin da Allah zai kalla a samu connection ɗin bai yi ba. So da haka da Allah ɗan rinka cizawa, ana ɗan ija sallah hakan nan guda biyar ɗin nan, ko ba na fila, insha Allah gaba kaɗan za mu jami'a iya ne. Yawwa, ai mu gayu namu ne malam, har aljanna insha Allah. To ku rinka mutane bishara da Allah yana da lada mai yawa da yake bayarwa, sannan rahamarsa tana da yalwa. Allah yana da yalwar rahama. Allah kai mana rahama. Yan uwanmu da ke cikin kaburbura su ma Allah kai musu rahama. Wala tunaffiru, jama'a kakku rinka kore mutane. Wala tunaffiru, kakku rinka kore mutane daga rahama. Ma'ana kakku rinka tsoratar da su da abin da za su ga kamar ma ba za su samu rahamar Allah ba. Allah ta'ala baya son irin wannan, kuma bai koyar da mu mu zamto masu yin haka ba. Gaskiya ban fara karatu da wuri ba, na so mu gama babin, amma dai kamar zai fi dacewa mu tsaya a nan ko? Kar mu gajiya da yawa. Mun sami minti 54 kuma na san na makara, saboda haka mu takaita a nan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah madaukakin sarki ya sa mu yi tarayya a lada. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki kuma ya yafe mana.
Aji Yusuf.
Na'am.
Wani shi kan mutum shi je aka maka mata aiki a ta rasu.
Allahu akbar. Wane ne ya rasu?
Eh, kanuwan shi ne?
Matan kanin shi, matan kanin shi.
Ok, Usman ko? Eh, lallai na sani. Eh, ƙani ne ga Alhaji Muhammadu Kuso. Kaga kaman yau baya nan ko? Amma jiya muna tare da shi. Akwai matarsa da aka yi mata aiki a jiya, kuma Allah ya ɗauki rayuwarta, ta rasu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mata. Gaskiya mijinta kam, Malam Usman, mutumin kirki ne ƙwarai da gaske. Mun taɓa yin tafiya da shi, mun je har can Bidda, garin su Alhaji Muhammad Kuso ɗin, auren ɗiyansa Maryam a lokacin. Idan ka yi tafiya da mutum, halayyarsa duka suna bayyana, ba su ɓoyuwa. To gaskiya Malam Usman ba ƙaramin mutumin kirki ba ne fiye da yadda mutum yake tsammani. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah kuma ya yafe mata, Allah ya kyautata ƙarshenta insha Allah. Wannan ayi haƙuri da tambayar nan sai mun zo darasi na gaba, saboda lokaci ya ƙure, ban so muna matsawa da yawa. Insha Allah mun zo a tuna mun sai mu amsa a farko. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah madaukin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.